بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ثم أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wanda ya datar da mu haɗuwa akan wannan karatu na sharh kitabut tauhid. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya ɗora mu kan daidai. Yau da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu shiga sabon babi, inda malam ya ce babun ma ja'a fi nushrati, babin da yake bayani akan warware sihiri. An-nushra shine warware sihiri. Malam ya ce an-nushratu naw'ani. Idan har sihiri ya samu mutum, na mai ma'ana magana akan sihiri a baya, muka ce hukuncin sa haramun ne, musulmi baya aikata sihiri. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu kariya daga sihiri. Sannan kuma shi mai sihirin dokarsa a hukuncin musulunci a kashe shi. To idan sihirin har ya samu mutum, shi wanda sihirin ya same shi ya za a yi da shi? Mecece mafitarsa a addinin musulunci? Malam ya ce an-nushratu naw'an, warware sihiri iri biyu ne. Nusratun muharramatun wa hiya hallu sihri bi sihrin mithlihi fataqarrabu as-sahiru wal mashhuru ila ash-shayatin bil-dhabhi wal-istighathati wa ghayrihima, wa hadha shirkun akbar wa huwa min amali ash-shaytan wa yajibu al-hadharu min dhalika wal-ibti'adu anhu. Malam ya ce nau'i na farko na sihiri shi da sihiri shine warware sihiri da sihiri, ta hanyar shi bokan mai sihirin da wanda aka yi wa sihirin su je su nemi kusanci da shaidanu, su nemi agajinsu, su yanka wata dabba wa wani shaidan saboda a yaye musu abin da yake damunsu da sihiri. Ya ce wannan iya daga cikin babban shirka, kuma iya daga cikin ayyukan shaidanu da ya wajaba dukkan musulmi su kame daga barin aikata irin wannan. A nan da nake so na ja hankalin 'yan uwa na almajirai da dama da suke yin ruƙiyya, Ma'ana mutum ne aljani ya shiga jikinsa, ake son ya samu waraka daga wannan aljani, aka ɗora hannu kansa ana karanta masa alƙur'ani har zuwa lokacin da wannan aljanin zai fita daga jikinsa. Wannan shine ruƙiyya. Ko kuma a karanta masa wani abu a cikin ruwa na ayoyin alƙur'ani ko hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya sha ya samu waraka. To so da yawa mutane sukan ɓata ta wannan hanyar ba su sani ba. Kana cikin ruƙiyya sai aljanu ya bijiro ya fara maka magana, shi kaza ne, shi kaza ne, shi kaza ne. Bai zo don ya cutar da wannan bawan Allah ba, ya zo ne don ya taimake shi. Saboda haka ga abin da za ku yi, akwai shaidanu ne da yawa da suke damunsa, shi ya zo ya kare shi ne daga wannan shaidanu, saboda haka yake jikinsa. Saboda haka ga abin da za ku kawo, ku kawo kaza kaza, ku je guri kaza za ku samu farin wake, ku yi kaza da kaza da kaza. Da yawa daga cikin almajirai masu ruƙiyya waɗanda suke da kwaɗayin wannan mara lafiya ya samu sauƙi, sai ka ga sun je kuma ba tare da ilimi ba, babu ilimin tauhidi, babu ilimin aƙida, sai ka ga mutum ya afka cikin abin da aljanu yake nema. Aljanun nan ya amfani da kai, ya shigar da kai cikin shirka kenan. Kuma shirka ba ƙarama ba fa, ashirkul akbar, ashirkul akbar. Yadda hallu sihiri bi sihiri mithlihi, ka warware sihiri da sihiri ya haramta, to hakan nan ka kori aljanu da aikin boka ma haramun ne. Kuma ka san wani abu, duk mutumin da ya shiga wannan, to wallahi nasarar wannan aljani ya fita ma ba taɓa yi ba, ba taɓa yi ba. Aljani yana maka shigo shigo ba zurfi ne, idan kai wannan zai kai ka nan gaba, idan kai masa wannan zai kai ka shirkan da ya fi wannan, haka har sai ka ɓace ka bar hanya.
Haka har sai karan kanka ya dawo yana kafa maka dokoki, ka yi kaza, kar ka yi kaza. Wani mai ruƙiya sai a zo a ce masa ya dinga ba da magani. Aljanu za su riƙa kawo masa magunguna yana baiwa mutane. Ina ruwanka da ni? To saboda haka a yi taka tsantsan wajen ruƙiya. Mutane da dama sukan fada cikin shirka ta hanyar ruƙiya. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. So da yawa idan aljanu sun kai biyar a jikin mutum, sai ka ga sun kori guda huɗu sun bar masa ɗaya, ko sun kori guda biyu sun bar masa biyu ko biyar. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare. Kashi na biyu na nushra wanda yake ya halalta shine hallu sihri bir ruqiyyati shar'iyya wal adwiyati al mubaha. Shine warware sihiri da ruqiyya ta shari'ar musulunci, ayoyin alqur'ani, addu'o'i daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ko magunguna na itatuwa ko na ganyayyaki wanda shari'a ta yarda da su. Saboda haka kenan, tunda akwai hanya ta warware sihiri da shari'a ta kawo, da ayoyin alkur'ani mai girma da addu'o'in ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kaga kenan dan uwan musulmi baka buƙatar zuwa wajen shaidanu da bokaye domin su warware maka sihirin da yake tare da kai. Ka tuna Allah madaukin sarki yana cewa wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Lallai mu muke saukar da wani abu daga cikin alkur'ani daga lokaci zuwa lokaci, abin da yake waraka ne ga mu'minai, abin da yake jin kai ne da rahama ga mu'minai. Aikata sihiri munkari ne kuma kafirci ne, kuma iya daga cikin abin da yake warware musuluncin mutum. Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman, annabi Sulaiman bai taɓa kafirta ba, walakin na shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir. Amma shaidanu su suka kafirta domin su suke ilimantar da mutane ilimin sihiri. Malam ya ce wa bil imani was sidqi ma Allah min al-qari'i wal marid yazilu ad-da'u bi idhnillah. Idan da imani, idan da gaskata maganar Allah subhanahu wa ta'ala da gamsuwa da Allah daga gurin shi mai karatu da shi mara lafiyan da ake wa karatu, da yardan Allah wannan cutar za ta kau. Ya ce wa min ilaji sihiri, daga cikin maganin sihiri ar-ruqyatu shar'iyya, ruqiyya ta shari'a. Fa inna laha ta'thiran 'aziman fi izalati sihiri, iya da tasiri mai girma wajen kauda sihiri. Wa huwa shine an yanfutha al-qari'u 'ala al-mashhur mubasharatan aw fi ma'in yashrabuhu آية الكرسي وآيات السحر التي في سورة الأنعام أعراف ويونس وطه وسورة الكافرون والمعوذات ويدعو له بالشفاء. جماعة كونجي وترقية، ba sai ka je gurin malami ba, ka ji wannan ruƙiyar. Duk wanda sihiri ya same shi in yayi wannan, da yadda Allah subhanahu wa ta'ala yana samun sauƙi. Me za ka yi? Na farko, ka karanta ayatul kursi cikin ruwan kofi ko ruwan kwano. Wa ayati sihiri, sannan na biyu ka karanta ayoyin warware sihiri, suna na cikin surorin nan guda uku, Araf da Yunus da Taha. Cikin suratul Araf, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa auhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma ya'fikun فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. Idan ka karanta daga farko wannan ayar zuwa ƙarshen wannan ayoyi, wa auhayna ila Musa har zuwa amanna bi rabbil alamin, sai ka tofa ciki wannan ruwan bayan ka karanta ayatul kursi. Sai ayar cikin suratu Yunus ita ce: falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun.
Idan mutum ya karanta wannan ayoyi, nan ma sai ya tofa cikin wannan ruwa. Sai aya ta ƙarshe a cikin suratu Taha: innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. Ka karanta, ka tofa cikin ruwan. Daga nan sai ka karanta suratul Kafiruna, qul a'udhu bi rabbil falaqi, qul a'udhu bi rabbin nasi, sai ka tofa a cikin ruwan, a baiwa mara lafiya ya sha, ya shafa a jikinsa ko ya wanka da shi, ba tare da ya taɓa gabansa ko bayansa wajajen ƙazanta ba, saboda akwai ayoyin Ƙur'ani a ciki. To insha Allahu ta'ala wannan mara lafiya zai samu waraka. Har ila yau, daga cikin hanyoyin warware sihiri a musulunce, a shar'ance, malam ya ce za a sami ganyen magariya ƙwaya 7 ɗanyu, a sanya su tsakanin duwatsu guda biyu, a dandaka su, in suka yi laushi a kwashe a zuba a cikin ruwa, a karanta ayoyi a ciki. Akwai ayoyin warware sihiri irin su suratul Fatiha da dai sauransu da ayatul Kursi, duka a karanta, da mu'awizat a karanta su, a tofa a cikin ruwan, a baiwa mara lafiya yana sha yana wanka da shi. Bi iznillahi ta'ala rashin lafiyar shi zai ƙare. Ta saboda haka abin da ya shafi sihiri an maka mafita, shari'a ta maka mafita. Haka baka da uzuri, mutum bai da excuse da zai je yana waɗansu abubuwan da suka saɓawa shari'a da sunan neman lafiya. Ko mutum ya je ya sa a masa wasu laya ya rataya a jikinsa ko a motarsa yana yawo da su, baka da wannan uzuri a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ko mutum ya je a rubuta masa, a masa wani jadwali akan allo, a rubuta sunayen aljanu fakaka ya ilu dam da ya ilu, a wanke a bashi yana sha, baka da uzurin da za ka yi wannan. Kana da mafita a shar'ance. Saboda haka ba sunayen mala'iku ba, ba na annabawa ba, kai ba sunayen taurari ba, ba shaidanu ba, duk abin da za a rubuta maka koma bayan abin da shari'a ta yarda da shi, to wannan jahilci ne kuma kafirci ne, kuma sai ka amsa tambaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala akai. Wani zubin bokaye sukan baka wani abu su ce ka je ba za ka taɓa ruwa ba na kwana 40. Kenan haka ba za ka yi wanka ba na kwana 40, ba za ka yi alwala ba kwana 40, ba za ka yi sallah ba kwana 40, kawai don wani boka ya baka umarni kuma sai ka je ka aikata wannan. Wallahi ka fita a musulunci, ka fita a musulunci. Malam ya ce babun ma ja'a fi tatayyuri. Wannan babin yana magana ne akan abin da ya shafi at-tatayyur. At-tatayyur shine camfi da tsuntsaye, camfi da tsuntsu. Mai bayani yadda ake camfi da tsuntsu. Musamman akwai tsuntsaye na musamman da aka mutane suke camfawa a lokacin, kamar mujiya ta zo ta tsaya ko ta tattara a kan gidanka, sai ka ce to shikenan gidan wani zai mutu a cikin gidan. An yarda wannan mujiyar tana da tasiri akan mutane. Ko kuma a'a, mutum zai fito da safe ya je aiki ko zai yi wata tafiya, sai wa tsuntsu barazana, al'iyafa kenan, suna da alaƙa da tatayyur min hadhihi al-haythiyya. Idan tsuntsu ya tashi ya dama sai a ce tafiyar da akwai sa'a. Idan tsuntsu ya yi ɓangaren hagu sai a ce a tafiyar ba sa'a, sai a fasa. To malam sai ya magana akan at-tatayyur. Malam ya ce an samu hani mai yawa mai tsanani daga Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa sallallahu alaihi wasallama akan camfi, cewar ba musulunci ba ne. Musulmi yana dogaro ne da Allah subhanahu wa ta'ala, babu ruwansa da camfi. Mutanen Annabi Musa alaihi salam da suka camfe shi, Allahu akbar, ya fazo ne musu da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ku bautatawa Allah shi kaɗai, ku sada zumunci, ku taimakawa talakawa.
Waɗanda ma suka yarda suka bi shi a cikin mutanensa, duk wani sharrin da ya same su ce, ah, to wannan ko da mun imani da Annabi Musa ne wannan abin ya same mu. Wannan shine canfi. Allah madaukin sarki yana cewa ala, ku saurara, innama ta'iruhum inda Allah. Ai camfin su a gurin Allah yake, ba bai hannun Annabi Musa. Annabi Musa bai da tasiri a kansu ta hanyar alkhairi ko sharri. Walakin aktharan nasi la ya'lamun, amma yawancin mutane ba su sani ba. Allah madaukin sarki cikin wannan ayar ya bayyana cewa camfi iya daga cikin ayyukan mushrikai. Musulmi baya camfi, kuma shari'ar musulunci bata yarda da camfi ba. Fir'auna da mutanensa a duk lokacin da aka ce wato an samu fari, an samu ɗaukewar ruwan sama, abinci ya yi kaɗan a cikin jama'a, sai su ce to wannan mutumin fa da ya zo Annabi Musa, wannan mutumin shi ya ja musu wannan fari, wannan bala'i. In ba domin yana cewa Allah ɗaya a zo a bautata masa ba, da wannan bala'in bai same mu ba. Allah madaukin sarki ya bayyana yanayin mutanen Annabi Musa alaihi salam cewar wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'a. A duk lokacin da wata musiba ko na abin ƙi ya same su, sai su canfe Annabi Musa da mutanensa. To sai Allah ya musu raddi. Allah ya ce ala, ku saurara, innama ta'iruhum inda Allah walakinna aktharahum la ya'lamun. Ai camfin su a gurin Allah yake, amma da yawan su ba sani ba. Allah ne yake ɗaukin ruwan sama, Allah ne yake hana abinci, Allah ne yake ɗaga farashin kaya, Allah ne yake sa tsadar rayuwa domin mutane su gane shi su koma gare shi. Ba Annabi Musa ba ne, ba mutanensa ba ne. A wani gurin Allah yana cewa qalu, sai su ce ta'irukum ma'akum, camfin kuna tare da ku. A wani gurin suna cewa qalu inna tatayyarna bikum, lallai fa ku ɗin nan mun camfe ku. Allah sai ya musu radda ya ce ta'irukum ma'akum, camfin kuna tare da ku. Ma'ana su suka yi laifin da suka jawo wannan bala'in, wannan jarrabawan da Allah ya jefa su ciki. Amma hakikanin lamari Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake riƙe da ragamar amfanarwa ko cutarwa. Hadith ya inganta a cikin Bukhari da Muslim, hadithi Abu Hurairah radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la adwa wala tiyara wala hamma wala sufra. A wata riwaya ta Imam Muslim ya ƙara wala nau'a wala ghaul. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la adwa, la adwa ma'ana ba a yarda da intiƙalin wata cuta zuwa gurin wani ba. Domin akwai wanda idan yana tare da cuta to mutane ba sa son zuwa kurkusa da shi, sai su zaci idan sun kamu da cuta wannan mutumin shi ya san musu wannan cutar. Shine adwa, intiqalul marad ila al-akhar, kamuwa da cutar wani domin cutar na jikinsa, ba wai domin Allah ya kaddara maka cutar ba. Mun sani akwai cututtuka da suke yaɗuwa, communicable diseases. Wataƙila kana da chicken pox, kuna zama a ɗaki ɗaya sai ka samu chicken pox, to ‘yan uwanka za su iya karɓa daga gare ka. Kaga kenan zuwa zama da su da kusantar ka da su ita ce ta sa suka wannan cutar ta same ka, amma kuma tare da ƙaddarawa Allah. Idan Allah bai ƙaddara ba, wallahi ba su isa su harbe ka da wannan cutukan nasu ba. Saboda haka ka yarda da sababi da farko, sannan kuma ka yarda da ƙaddara. Duk wannan ana buƙata daga gurin musulmi. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce la adwa, ba wato ba ainihin babu kamuwa da cututtuka tsakaninmu da juna, kaddara ce ta Allah. Wala tiyara, babu camfe-camfe. Wala hamma, wato ainihin babu tasirin tsuntsaye, musamman tsuntsun da ake kira albuma. Alhama hiya albuma, mujiya.
A ce idan ta sauka a gidan wani ko ta yi kuka da daddare, sai a ce to wani zai mutu a gurin. Kenan kukan wannan tsuntsun ko wannan tsuntsun shi ke da tasirin da zai kashe wani. Wannan kuma ba yadda shari'a ba ta yarda da shi ba. Wala safra, ba a yarda da safar ba. Wasu malamai sun ce shine aƙida cikin wani wata, musamman watan safar. Ai yanzu muna cikin watan safar ne, musamman watan safar. A jahiliya mutane sukan ce mutum ko da zai aure ba zai aure cikin watan safar ba, domin watan safar mugun wata ne, iya da tasiri akan aure, iya wargaza aure. To duk wani irin wannan aƙidar shari'a ba ta yarda da su ba, saboda babu wani tsuntsun da yake da tasiri a rayuwarka sai Allah. Babu wani lokaci ko wani wata da yake da tasiri a rayuwarka sai Allah. Babu wani sati ko wani yini ko wani dare da yake da tasiri a rayuwarka sai Allah. In ka samu albarka daga Allah ne, in ka samu jarrabawa ma daga Allah ne. Wannan bayanin da muka yi kuma bai karo ba da hadithin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda ya inganta a cikin Sahihul Bukhari. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa firra min al-majdhumi kama tafirru min al-asad. Firra min al-majdhumi firaraka min al-asad. A wata riwaya, ma'ana ka ƙauracewa mai kuturta kamar yadda za ka ƙauracewa, wato kake tserewa daga zaki idan ka gan shi. Kenan idan ka zauna da mai kuturta yana iya harbanka da wannan kuturta, saboda haka aka ce ka tsere masa. To wannan yayi karo da hadithin da muka faɗa cewa la adwa wala tiyara, bai karo da wannan ba. Kai riko da sababi, riko da sababi shine kar ka je kai hulɗa da mai cuta ta yadda wannan hulɗar za ta iya shafanka ka kamu da rashin lafiyarsa. Amma kuma idan abu ya same ka, ka yarda cewa a wurin Allah ne. A wani hadisi manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yurada al-mumrada ala al-musih. Idan mutum kana da garken dabbobi guda biyu, garke guda akwai misali raƙuma masu rashin lafiya, garke guda akwai marasa lafiya. Rashin lafiyan nan mai iya harbin sauran ne. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ka ɗebo marasa lafiyan ka zuba a cikin mai lafiyan ba. Saboda me? Saboda kar su saka mun rashin lafiya. Idan ana annoba a gari aka ce kar ka shiga garin, shi wanda yake cikin garin kai ya fito daga garin, duk bai karo da wannan ba. Shi yasa manzala sallallahu alaihi wasallam da wani ya tambaye shi, wani ba kauye balarabe, ya ce wannan dabbar ita ce ta harbi wannan. Sai manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce to ita dabbar nan ta farko da ta harbi wannan, ita kuma wace dabba ce ta harbe ta? Babu amsa, saboda Allah subhanahu wataala shi ya harbe ta. Allah subhanahu wataala shi ya sanya mata wannan cutar kafin ta harbe wata. Kenan abin daga ƙarshe dukka zai koma ne ga Allah subhanahu wataala. Shine mai alkhairi, shine mai jarraban mutane. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karfafi imaninmu da aƙidarmu da tawakkulinmu da koma ga Allah subhanahu wataala. Da wannan zamu dakata. Wa sallallahu ala nabiyyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana.